Jama'a, barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. Kamar yadda kuka sani, a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube muna kawo muku abubuwa daban-daban, musamman abubuwan da suka shafi harkar YouTube. Amma a yau mun kawo muku wani platform saboda yana da matukar muhimmanci. Amma wannan platform ba mu ce muku kawai dole sai ka yi investing a cikinsa ba. Ra'ayinka ne idan kaga za ka yi, saboda platform ka san abu ne wanda za ka iya ka saka kuɗinka baka samu riba ba, kuma za ka iya ka saka kuɗinka ka ci riba. Amma wannan sabon platform ne, saboda haka za ka iya amfani da shi wajen investing na kuɗinka domin za ka samu kuɗi da shi sosai sosai. Amma kuma ba mu ce muku idan ka yi asarar kuɗinka za mu ɗauki nauyin wani abu da ka yi asara a cikin wannan platform ba. Saboda haka ra'ayinka ne, in kaga za ka yi, ka yi. Idan kuma kaga ba za ka yi ba, dama ba mu maka dole ba. To wannan platform da sunan shi Go Alpha, wanda platform ne wanda ake investing a samu kuɗi, ma'ana zaka investing ɗin kuɗi kuma kai ma ka samu kuɗi. Haka zalika a cikin wannan platform idan ka yi rijista zaka sami 500 naira kyauta, ma'ana free za su baka wannan 500 naira din. Haka zalika idan ka gayyato mutum, to za ka samu percentage 12, ma'ana 12% na abin da ya samu a level 1. A level 2 za ka samu 8% da kuma level 3 za ka samu 2%. Ma'ana a duka 3 levels din da mutum ya shiga, to za ka dinga samun percentage. Gashi nan, level na farko za ka samu percentage 12, na biyu za ka samu percentage 8, na uku za ka samu percentage 3. Saboda haka duk abin da ya samu, kai ma za ka samu percentage daga cikin wannan abin. Saboda haka wannan platform yana da kyau sosai sosai. Haka zalika kuma abin da za ka yi investing, okay, abin da ake withdrawing, minimum withdraw din sa shine 1000 naira, ma'ana idan ka samu 1000 naira za ka yi withdraw daga cikin wannan platform. Saboda haka wannan platform ne wanda za ka iya amfani da shi. Saboda haka wannan kamar yadda kake gani login ne. Idan baka yi register ba, za ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta create account, inda kana yin clicking a wannan gurin da aka rubuta create account zai baka damammaki kamar haka. Wannan na farko za ka saka phone number ɗinka, na biyu za ka saka password, sai na uku za ka yi confirming na password ɗinka. Saboda haka yanzu za mu zo mu saka lambar waya, mu saka password, mu saka confirmation password, wanda daga nan kuma za mu yi register. Saboda haka gashi nan kamar yadda kake gani mun saka phone number kuma mun saka password a cikin wannan platform. Saboda haka zamu zo mu clicking a wannan gurin da aka rubuta register, inda muna yin clicking a wannan gurin da aka rubuta register zai searching kamar haka, kamar yadda kuke gani. Zuwa dan wani lokaci kuma zai bude mana cikin fuskar sa kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, bayan na yi rijista yanzu shikenan na samu wannan 500 naira din wanda free ne, wanda kuma anan gashi ne yana nuna muku adadin mutane, adadin abubuwan da mutane suke ta samu a cikin wannan platform. Wani zaka ga ya samu 1,000 da wani abu, wani 500 da wani abu, wani 700 da wani abu. To a cikin wannan platform ana samun kuɗi sosai sosai, amma kai ma dole sai ka yi investing na kuɗi, sai ka saka wani abu a ciki. Saboda haka zaka iya zuwa ka saka kuɗinka a ciki. Yadda ake samun kuɗi da wannan platform, kamar yadda kake gani ga wannan gurin, kamar yadda kake gani guri ne wanda zaka shiga VIP din da kake so ka shiga ko kuma kake ganin zaka iya saka kuɗinka. Kamar yadda kake gani, ga na ₦3,000, ga na ₦5,000, ga na 10,000, ga na 30,000, ga kuma na 50,000, ga na 100,000, kai har na miliyan 1 gashi nan akwai, ga na 500,000. To duk wanda kake ganin dai zaka iya shiga, amma ba mu tilasta ka cewar sai ka saka kuɗi ba. Zaka iya amfani da wannan platform wajen kai referral din mutane, amma dai hanyar da aka fi samun kuɗi shine wannan a gashi nan VIP din. Zaka zaɓi wanda kake ganin kake so ka shiga. Misali gashi nan kamar yadda kake gani, daily income na shi wannan tsarin na farko, idan ka saya zaka dinga samun ₦300 kullum. Duk ranar da kai oda zaka samu ₦300. Total income kuma shine ₦27,000, ma'ana a wata kenan. Wanda kuma gashi nan tsawon kwana 90 zaka yi a cikin wannan tsarin, ma'ana tsawon kwana 90, wata 3 kenan zaka yi amfani da wannan tsarin. Zaka yi tsawon wata 3 kana amfani da shi. Sai wannan na biyun kuma gashi nan total income ɗinsa 525. Kullum zaka dinga cire 525, amma ₦5,000 ake sawa, wanda total income ɗinsa gashi nan ₦47,250, shi ma na tsawon kwana 90. To kaga zaka iya amfani da wannan platform ɗin. Gasu nan, wannan na ₦10,000, wannan 30,000. Shi na 10,000 ana samun ₦1,100 kullum. Ga wannan na 30,000 ana samun 3,450 kullum. To kaga zaka iya amfani da wannan platform din kafin a ɗauki lokaci ana amfani da shi, saboda irin wannan platform din idan ya ɗauki lokaci suna fecewa. To amma kasancewar yanzu farko ne, zaka iya saka ko da 3,000 ne ko 5,000, ko kuma ka saka 10,000 ko 30,000 ka fara amfani da shi. Amma dai mun gaya muku ra'ayinka ne, in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba za ka iya barin sa. Sannan zaka iya zuwa ka danna wannan referral din, gashi nan get referral link. Idan ka danna zai bude maka kamar haka. To daga nan ga wani guri an rubuta my referral link, kawai sai ka zo kai clicking a kansa. Misali za ka yi clicking a kansa kamar haka, to zai baka referral link ɗinka kamar haka. Sai kai copy. Inda kana yin copy kawai zaka je ka tura abokanka, ko kuma in kana da channel ka je ka yi video. Duk wanda ya rijista a ƙarƙashin ka za su baka percentage na abin da ya saka ko kuma abin da ya samu a cikin wannan watan ko kuma na order ɗin da ya a cikin wannan platform. Saboda haka mu ma yanzu akwai link a description, sai ka shiga ka je ka yi rijista na wannan platform, ka je ka bi hanyoyin da muka nuna maka domin samun kuɗi. Sannan kuma minimum withdraw ɗinsa shine ₦1,000, ma'ana 1000 kenan. 1000 naira shine minimum withdraw.
Withdraw. Daga ka samu ₦1,000 zaka iya cirewa, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, balance withdrawable, ma'ana balance din da yanzu zan iya yin withdraw shine ₦500. Gashi nan sun bani, wanda idan na tara ya kai ₦1,000 zan zo na yi clicking a wannan gurin da aka rubuta withdraw, inda ina yin clicking kawai zan zo nan a nan ƙasa zan rubuta, zan danna withdraw now ɗin nan. To daga na danna wannan withdraw now ɗin, gashi nan sun gaya mana minimum withdrawal, gashi nan 1000 naira. To da zarar ya kai 1000 naira zan zo na cire, kuma within 5 minutes zai je. Kuma ba sa ɗaukar wani fees, ma'ana ba sa ɗaukar wani tax dan kayi withdraw wasu ce za su cire wani percentage. Kawai zan zo nan na saka duka wasu amount din da nake buƙata. In na danna withdraw za su kai na saka bayanan banki na. To daga nan shikenan zan yi withdraw na kuɗin da na samu in dai ya kai ₦1,000 a cikin wannan platform. To kaga wannan platform zai taimaka maka sosai wajen ka samu kuɗi, za ka samu more more money a cikin wannan platform, ma'ana za ka samu kuɗi sosai sosai. Kasancewar yanzu platform ɗin ya fara, kai ma za ka iya zuwa ka shigo domin ka samu naka kasan ka fece.